Amfani da na'urar POS na daga cikin sabon salon da 'yan ta'adda suka ɗauka wajen karɓar kuɗaɗe daga hannun iyalan waɗanda ke hannunsu. Hakan na cikin wata sanarwa da gwamnatin Najeriya ta yi, inda ta bayyana damuwa kan yadda suke ƙirƙirar sabbin hanyoyi, ciki har da amfani da na'ura ta POS wajen ɓadda sahu yayin aikata miyagun laifuka. Babban daraktan Cibiyar Yaƙi da Ta'addanci ta Najeriya, Manjo Janar Adamu Laka, ya koka kan yadda amsar kuɗaɗen fansa ke ci gaba da zama babbar hanyar samun kuɗin tallafawa ta'addanci, inda ya ɗora laifin kan masu sana'ar POS da ke shiga cikin ayyukan na laifi. Ya ce a lokuta da dama ana tura kuɗaɗen fansa ne zuwa asusun masu POS, daga nan kuma su fitar da kuɗin tare da miƙawa masu garkuwa da mutane, lamarin da ya bayyana a matsayin abin da ke ƙara ba jami'an tsaro wahalar bin diddigin kuɗaɗen. Duka wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wani rahoto ya nuna cewa masu garkuwa da mutane sun karɓi aƙalla naira biliyan 2 da miliyan 570 a matsayin kuɗin fansa daga hannun waɗanda suka sace tsakanin watan Yulin shekarar 2024 zuwa watan Yunin shekarar 2025, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa. Rahoton, wanda aka fitar a ranar 19 ga watan Disambar shekarar 2025, ya nuna cewa masu garkuwa da mutane sun nemi kimanin naira biliyan 48 a matsayin kuɗin fansa cikin watanni 12. Kazalika, a hannu guda, gwamnatin Najeriya ta ce hukumomin tsaro na aiki tare da kamfanonin da ke mallakar kafafen sada zumunta domin zaƙulowa tare da rufe asusun da 'yan ta'adda ke amfani da su wajen tallata ayyukansu da kuma tara kuɗaɗe. DW Hausa, Yohanas MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.